Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da suna Guru Dollar. Na ƙware ne a ɓangaren financial market, watan su kaman forex, stock market, cryptocurrency, su bonds da dai sauransu. So kasancewar na ɗan sami dama, ko in ce rarar lokaci, ya sa na ƙara bincike ta yadda zan ƙoƙarin in gano waƴansu abubuwa da zan dinga taimakawa al'umma, musamman ‘yan uwa masu magana da yaren Hausa, mafaka a yanar gizo. Hakan ya sa na shishshiga ɓangarori da dama, wanda wannan karon insha Allahu zan ba wa ‘yan uwa tutorial akan yacce ake yin blogging ta yanar gizo kenan. So blogging, kamar yadda za ku ga slide ɗina a nan, kamar yadda za ku ga slide ɗin wannan, na sa ma wannan site ɗin Guru Dollar Technologies. Manufan wannan segment na kamfani nawa shi ne ya ilmantar da al'umma masu magana da yaren Hausa yacce za su fahimci technology, waton fasaha. So wannan shi ne kamar yacce za ku ga logo ɗina. So za mu fara koyon yadda ake blogging ne, so tare da watan Ibrahim Ishaq, waton Guru Dollar kenan. So abin da za mu fara fahimta shi ne duk abin da za mu yi a rayuwa yana da kyau mu san meye dalilin da ya sa za mu yi hakan. Kamar yadda za ku gani a nan na ce "Why we create blog", me ya sa ake yin blogging ko ake ƙirƙirar blogging. Na farko shi ne sharing your knowledge with others. Mutum ko kuma mutane sukan ƙirƙiri blogging ba don komai ba saboda suna da wata fasaha ko wani ilimi don su ilmantar da al'umma. Kasancewar yanzu duniyar ta zamanto a dunƙule, wanda yake China ko yake Alaska ko Canada ko Russia ko Australia, New Zealand kaman daidai yake da wanda yake Kano ko Bauchi ko Ogun da dai sauransu. Kasancewan komai ya koma yanar gizo. Abin da zai ƙwace ka a wannan duniya ta globalization shi ne iliminka, natsuwarka da kulawarka. So hakan yakan sa mutane su ƙirƙiri blog ba don komai ba saboda su ilmantar da ‘yan uwa a duniyance. Kaman yanzu yacce nake yanzu, ka ga ina ilmantar da al'umma, ban san inda ilimin zai je ba a duniya. So wannan yana ɗaya daga cikin manufar da ya sa ake yin blogging. Na biyu aka ce "Say something about yourself". Idan kuma kana so ka ilmantar da duniya game da kai karan kanka, to za ka iya amfani da blog, kamar irin personal blog, ka ba da tarihi, misali tarihinka, tarihin danginka, tarihin da dai sauransu. Kamar yanzu misali, let's say nan Kano, za mu ce masarautar Kano, za mu iya buɗe blog a game da haka. Duka tarihin tun da aka ƙirƙiri, lokacin da aka ƙirƙiri masarauta har zuwa wannan lokacin, za mu iya buɗe mata blog. Sannan za ka iya zuwa kai ma as an individual ka buɗe blog site wacce za ka yi bayanin kanka da al'ummanka, wato zuriyarka da sauransu, wanda duniya za su samu bayanai game da haka. Haka kuma idan kai ƙwararre ne a wani ɓangare kamar ko technology ko medicals ko kuma pharmacist ko kasuwanci, to za ka iya buɗe personal blog wacce za ka dinga ilmantar da mutane akan irin wannan. Sannan na uku akwai sharing your passion. Za ka iya sharing ɗin passion ɗinka, abin da kake so, kake da buri a kai game da duniya. Sannan promotions of our business and skills. Sannan kuma za ka iya promoting ɗin business ɗinka, wato ka tallatar da business ɗinka ma duniya, ko kuma wani abun da ka ƙware a kai. Na gaba shi ne akwai making money online, wanda shi ne burin kusan kowa: ta ya zan yi in samu kuɗi? To idan Har kana da wata fasaha ko wata fiƙira ko wani nagarta wacce za ka iya ilmantar da duniya, to ta nan ma in Allah ya yarda za ka sami kuɗi. Marketing ourselves, sannan za ka iya tallatar da kanka ma duniya gaba ɗaya, ba wai ka tallatar ga kanka kawai ma mutanen location ɗinka ba, gaba ɗaya ne, tunda is global. Once information ɗinka ya hau internet, ya zamanto ya gama duniya, sai dai wanda bayi da access ga wannan information ɗin. Sannan helping others solve their problems, wannan shi ne kusan burin kowanne ɗan adam, duk wanda ya kasance waton nagartaccen mutum ne, shi ne ta yaya zai yi ya warware wa duniya wata matsala, ko duniyar gaba ɗaya, ko wani segment na ƙasa, kamar misali continent, kamar African continent. Yanzu meye problems ɗin continent ɗin wannan Africans, ta yaya za mu warware wannan matsala? Ko kuma ka yi narrowing ɗinsa zuwa kaman country, kaman ka ɗauki issues na Najeriya, ko kuma ma a cikin continent ɗin muna da kaman East Africa, muna da West Africa, muna da North Africa, muna da Central Africa. To wane segment za ka iya ɗauka kuma warware musu wannan matsala? Sannan kuma in ka shiga wannan continent, a wannan segment ɗin kuma, so a wace ƙasa za ka iya ɗauka? A cikin ƙasan ma a wane local government, a wannan local government a wace gunduma, har zuwa unguwarku. To duk wannan za ka iya farawa gradually, kamar yacce ba mamaki a shekarun baya wanda ya ƙirƙiri jirgin sama, ka ga a hankali ya fara, yanzu kuma jirgin sama ga shi ya gama duniya, yana taimakawa millions of people wajen transportation system. So ina ganin za mu ɗan tsaya a nan, nan gaba kuma in Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya.